Wai menene ribar Nafi'u Bala Gombe a ci gaba da wannan rikici na shugabanci na jam'iyyar ADC? Ku biyo ni domin jin yadda ta kaya a babbar kotun tarayya a ci gaba da kawo muku rahotanni akan rikicin shugabancin jam'iyyar adawa ta ADC. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ɗage shari'ar da Nafi'u Bala Gombe ya shigar har sai baba ta gani, inda yake ƙalubalantar shugabancin David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar adawa ta ADC. Mai shari'a Emeka Nwite ne ya ɗage shari'ar bayan wanda ya shigar da ƙarar ya buƙaci a sauya masa alƙalin da ke sauraron shari'ar. Ɗaya daga cikin lauyoyin jam'iyyar ADC, Dr. Suleiman Usman, ya ce lamarin ya zo musu da bazata, ganin cewa ɓangaren Nafi'u Bala Gombe wanda suka shigar da ƙaran su ne suka yi ƙasa a gwiwa, inda a halin yanzu suke neman a tura shari'ar wata kotu ta daban, wanda kuma yin hakan zai sa shari'ar ta koma ƙasa. A cewarsa, kawai suna neman a kai su kotun da za ta yi musu abin da suke so ne ko kuma abin da zai musu daɗi, kuma a cewarsa hakan bai dace da shari'a ba. Masu bibiyan mu kafa ta Hausa News Today, ku bayyana mana ra'ayinku a comment section dangane da wannan dambarwa na rikicin shugabancin jam'iyyar ADC da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.